Duk wanda ya ji tsoron ranar da zai tsaya a gaban Ubangiji tun a yau, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana zuciyarsa ta yi abin da take so, fa innal jannata hiyal ma'wa, matattara da makoma tasa ita ce aljanna. Allah ka samu zama ‘'ya'yanta, ma'abotanta, mazaunanta. Aljanna mai sauƙi take, sai dai ga wanda baya so. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Ya ce duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya kiya, baya so. Wa man ya aba ya Rasulallah? Aka ce da shi, wane ne kuma zai ƙi aljanna? Man ata'ani, duk wanda ya bi ni, dakhala aljanna, wannan dan aljanna ne, zai shige ta. Wa man asani, duk wanda ya saba mun, faqad aba, wannan baya son aljanna ne. Hanyar da zaka nuna kana son aljanna shine ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa. Wannan zamani zamani ne na shubuhohi, zamani ne na fitintinu, musamman fitintinu akan addini, musamman ku matasa. Kowa yana farautar ku, yana jawo ku. Ku ne kuka fi yawa a cikin social media, ku kuka fi yawa a population na ƙasashe, ku kuka fi yawa a kan titi, ku kuka fi yawa a kasuwa, ku kuka fi yawa a gida, ku kuka fi yawa a ko'ina, mazanku da matanku. Don haka kowa yana so ya kwashe ku. Shedan da jama'arsa suna nema su ja ku. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. To Allah kuma yana kiran ku, yana so ya ja ku shi ma ga nasa. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Ku amsa kiran Allah, kar ku amsa kiran shedan. Istajibu lillah walir rasul idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Allah yana iya shiga tsakaninka da zuciyarka. Ka so ka yi kaza, ka bi na shaidan din, amma idan Allah ya ga dama, wahila bainahum wa baina ma yashtahun. Kana so ka yi bata saboda ka yi kaza, sai Allah ya hana. Baka ci nasara ka samu ba, kuma ka mutu. Allah ya kama ka akan hanyar zuwa barna, kuma mummunar makoma za ka je. Amma idan ka kama hanya ta shirya, to Allah yana shiryar da wanda ya kama hanyar shirya ko da bai samu damar isa ba. Allah ya ce yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, shine yake shiryawa ya dora ka akan tafarki madaidaici. Wa ala Allahi qasdus sabil, tafarki mai kyau yana kan Allah ne ya dora ka. In Allah ya dora ka, ba wanda zai iya batar da kai. Man yahdillahu fala mudilla la, wanda Allah ya shirye da shi ba wanda ya isa ya batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya la. Wannan zamani na fitintunu, fitintunu a social media, fitintunu a masallatai, fitintunu a matattara da majalisai, fitintunu a kowane ɓangare na rayuwa, fitintunu akan addini da imani, fitintunu na bidi'o'i, fitintunu na shirka. Kar ku shiga cikin wannan. Ku riƙe Allah shi kadai, zai iya muku komi kamar yadda ya muku a baya.